Yallaɓai, duk abin da ya faru ba laifin Nazir Ciroma ba ne, laifina ne.
Kamar ya ba laifin mijinki ba, laifin ki?
Rashin jin magana ne ya janyo min. Na kasance mara jin magana. Duk abubuwan da ya ce min baya so, ni shi nake so. Duk abin da ya hana ni, a gabansa zan daina, amma da zaran ya fita sai na ci gaba da yi. Misali kamar TikTok, shi ne ya haifar da duk wani problem da muke ciki a yanzu.
Sannu hankali ido yana gani kai mijinta ne.
Kina bani labari kuma kin yi shiru.
To me zan ce?
Na so a ce kin ƙara samun labarin nan kafin na fita. Amma sai dai lokaci ba zai bari na samu jin labarin nan duka ba. Akwai wani abu ne?
Ba komai.
Ke dai ki faɗa akwai wani abu.
Ka san inda wani abu zan faɗa maka. Me ka gani?
Na ganki ne wani iri somehow kamar akwai wata damuwa.
Damuwar dai kamar kullum ce. Ina so mu ringa kasancewa tare. Ba na son lokacin rabuwa.
Zainab kenan. Ya kamata a zuwa yanzu, zuwa wannan lokacin, a ce kin saba da abin da ya riga ya zama dole.
Ko zan saba, ba yanzu ba, maybe sai nan gaba.
To Allah ya sa ki saba din.
Amin ya Allah. Za ka dawo lunch ne?
Gaskiya ba lallai ba.
To shikenan, in za ka dawo ka kira ni a waya.
Babu damuwa. Bari na wuce, na yi late. Bye.
Bye bye. Allah ya tsare.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba, ni ko in ce kamar hon nake ji, ashe kai ne ka dawo.
Ni ne na dawo, madam.
Wace iriyar dawowa ce haka kai? Babu sanarwa.
Dawowa ce irin ta wanda ya samu mummunan labari.
Mummunan labari kuma? Mummunan labari ka ji shine ka dawo?
A'a, ba shi na ji ba. Kawai dai na san zaki ji daɗin hakan, shi yasa ni hakan.
Na san kana son abin da zan ji daɗi, amma dai wannan karan ka kusa kwafsawa.
Duk da na ɗauki hakan a matsayin kyautar girmamawa a gare ki?
Duk da haka.
To na ji. Wace irin kwafsawa na so na yi?
Da ka dawo baka sanar min ba.
To ai ni na ɗauka za ki so hakan. La'akari da yadda kike so kullum ki kasance tare da ni. Amma ban san me yasa kika zaɓi cewa sai na sanar da ke zan dawo ba.
Saboda ina so in tanadar maka wata soyayya ta musamman.
Maman Jino kenan. Kin daɗe kina nuna min ita kala daban-daban. Kuma na san za ki maimaita.
Haka ne, yanzu gashi ka dawo. Ko girki ban ƙarasa ba, kuma cikin firij ma babu abu mai sanyi.
Wa ya gaya miki? Ai ni in kasance tare da ke kaɗai ya isa ya ƙosar da ni. Haka zalika kuma muryarki da nake ji shi ma ya isa ya ɗauke min duk ƙishirwan da nake ji.
To, ka ce yau na huta da shiga kicin kenan.
Kwarai kuwa, zauna na baki labari. Kina ji?
Assalamu alaikum.
Ya.
Me haka? Ke fa matar aure ce.
Shi ne me to?
Wai har yanzu Nazir Ciroma bai gano kina TikTok ba?
Eh mana. Na buɗe account ne da wani suna daban, kuma ina da lambobin da nake amfani da su. To yaya dai?
Kin san haka bai kamata ba. Kin san haka cin amana ce. Kin san haka haramun ne.
Ke matsala ta da ke kenan. Da mutum ya faɗa miki abu sai ki kama yi mishi wani wa'azi.
Na san ba kya son wa'azi. Ba kya son a faɗa miki gaskiya. Dole zan faɗa miki ko da ranki zai ɓaci ne. Wannan abin da ke ba kyau, haramun ne, cin amanar mijinki ne.
Ba fa wani abu ne wanda bai kamata ba. Hotuna ne fa kawai nake sakawa.
Shi saka hoton naki waye gaya miki abu ne mai kyau? Me yasa kike so lallai sai kin kai kanki wuta ne?
Ke dai, ke kike so ki kai ni wuta. Farida ba fa ni kadai bace ba matar aure da take yin TikTok. Haba dan Allah.
Waja, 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 waja.
Duk matar auren da take yin irin wannan abin da kike yi tana cikin fushin Ubangiji. Kuma tana yi wa kanta masauki a cikin wutar jahannama.
Farida, kawai ki kai ni wuta ki ji daɗi. Haba.
Ni ba zan kai ki wuta ba, amma zan yi ƙoƙari na ga kin tsira daga shiga wuta. Fiye da shekara kina yin wannan abin. Tun kafin ki yi aure kike yi. Me yasa da kika yi aure ba za ki daina ba?
Farida, kina ɓata bakin ki ne. Social media ya zama min kamar jinin jikina. Ba zan iya dainawa ba. Dan ba zan iya rayuwa ba sai da ita.
Ba kya tsoron wata rana asirin ki ya tona a wajen mijinki?
Farida, kin cika mugun fata wallahi. Ki faɗi alkhairi mana ko ki shiru. Haba.
Zainab, ki yarda ko kar ki yarda, abin da kike haramun ne. Ki ji tsoron gamuwarki da Allah.
Ina da hujjar da ta yi mini garkuwa, in kuna ɓoye ta ba zan tsira. Hujja.
Waja, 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 waja na samu hujjar da nake nema yau ga ta na kawo.
Hujja, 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 hujja na kawo.
Ana sana'ar?
Wallahi hakkin ban tsoro. San da zuwa. Ke fa Farida, kin fiye sa ido ko?
Ba sa ido ba ne. Na ɗauka aikin daina. Ashe baki daina ba.
Farida, ya kamata a ce mun wuce wannan maganar. Ya kamata a ce kin fahimce ni.
Ba zan fahimce ki ba. Matuƙar baki daina saɓawa Allah ba.
Hai. Zauna mu yi magana.
Ba zan zauna ba. Matuƙar baki daina cin amanar mijinki ba. Kuma a shirye nake mu raba hanya da ke.
Farida, wai me ya shafe ki da mijina ne?
Ba mijinki ya shafe ni ba. Makomarki nake so ki gyara.
Farida, makoma ta mai kyau ce, saboda haka dan Allah karki mun mummunan zato.
Ƙarya ne. Kina aikata irin wannan muguwar kaba'irin? Sannan kice makomarki mai kyau ne?
To kai nuta.
Ba zan kai ki ba, amma haƙƙin mijinki zai kai ki. Matuƙar baki daina ba.
Look Farida, dan girman Allah ki ƙyale ni. Ya kike so ki takura rayuwata ne wai? Sannan ki fita harkar mijina.
Dama ai ba harkar mijinki nake shiga ba. Tsakanina da ke ne.
Ni din ma idan kika ga ba za ki iya rayuwa da ni ba, babu dole.
Haka ne, rayuwa ba dole.
Farida, ba zan canza daga yadda nake ba in koma yadda kike so. Rayuwa babu dole, kuma babu wanda ya isa ya canza min rayuwata.
Na yarda rayuwa ba dole. Tunda kin zaɓi ki kai kanki wuta, na rabu da ki, zan daina takura miki. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba zan ƙara miki magana ba, ko tsirara zaki ki saka ki posting ba zan ƙara miki magana ba. Kuma in Allah ya yarda sai kin san kin yi da 'yar halak.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Aikin banza aikin wofi, kina nema ki ɓata min rai. Duk ki bi ki takura a rayuwar mutane. Ke ba uwata ba, ke ba ubana ba, ke ba mijina ba. Ki hana ni rawar gaban hantsi. Kai, baban Jiniyo ya kusa dawowa. Bari in je in canza kayana. Ina jin ka.
Me kika girka yau?
Ban girka komai ba.
Saboda me?
Saboda bani da lafiya.
To me yake damun ki?
Kawai ɗan ciwon ciki nake yi.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah. Me kake so in girka maka yanzu kafin ka ƙaraso?
A'a, kar ki dafa komai.
Saboda me?
Saboda baki da lafiya.
Na sha magani fa, na ji sauƙi. Ba wani ciwo ba ne da zai hana ni shiga kicin.
Ni dai ban yarda ki shiga kicin ba. Ki kwanta ki huta kawai.
Na sha magani fa.
Duk da haka dai ban amince ba. Ba na buƙatar abincin nan, na fi buƙatar lafiyarki akan abincin. Don haka ban yadda ki shiga cikin kicin ba.
Ina rasa ka asara ce, ina da hujjar da ta yi mini garkuwa, in kuna ɓoye ta ba zan tsira ba.
Samun ki lallai ne dace da na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Za ka dawo baka faɗa min ba.
Labarin da kika bani ne, ke ma kin san ai ba yadda za a yi na zauna, dole sai na dawo.
Wai ba dai ɗan ciwon cikin da na ce maka ina yi ba ne ya sa ka kasa zama.
Eh mana, kin ce in baki da lafiya, ba dole na dawo ba?
Ɗan ciwon ciki ne fa.
Na sani. Maman Jiniyo, na san yadda ciwon ciki nan yake miki, idan ya kama ki baya miki da daɗi. Kuma na tabbata na san halinki. Ba za ki taɓa yadda ki sanar da ni cewa kina fama da matsanancin ciwon cikin nan ba, saboda kina gudun kar hankalina ya tashi, ba kya so na bar abin da nake yi na dawo gida. Na sani.
Abban Jiniyo kenan. Wannan karan fa ina jin alamunsa, kawai sai na tokare shi da magani.
Good. Kin yi dabara kuma na ji daɗi. Kin san wani abu? Ba babban tashin hankali illa in ga kina wannan ciwon cikin. Yanzu da na ganki haka, hankalina ya kwanta.
Amma dai ka gama abubuwanka kafin ka taho.
Wa ya gaya miki? Abubuwan da zan gudanar suna buƙatar lokaci da kuma nutsuwa. Kina sanar da ni cewa kina fama da wannan ciwon cikin. Sai na rasa nutsuwata kuma na ga bani da isasshen lokacin da zan gudanar da su. Saboda haka dole na yanke hukunci na dawo gida bayan da zan yi.
Abban Jiniyo, ya za ka kau da kai daga muhimman al'amuranka a kaina?
Muhimmancinki a gurina ya fi muhimmancin kowane irin al'amari.
Kana fifita ni akan al'amuranka. Ina tsoro kar wata rana na rinjayi al'amuranka na kayar da su.
In dai ke kina tsaye, to babu komai, don komai da nake da shi ya faɗi.
My dear kenan, a kullum sai ka ɗora min bashin ƙauna.
Kar ki damu, kuma kar ki ɗaga hankalinki, saboda ba na nema ki biya ni.
Na gode to. Bari na je kicin na ɗora maka abinci shaf shaf ko?
A'a. Girki kuma na me?
Yunwa nake ji mana, kuma kai ma na san yunwa kake ji.
A'a, kina jin yunwan ne, amma sai an jira har kin dafa abinci sannan a ci? Ba zai yiwu ba, sai dai abinci ya jira ki.
To yaya zan yi? Just 10 minutes ya isa.
No, Maman Junior, abin da za a yi, shiryawa za ki yi mu je restaurant da ke mu ci abinci.
Junior fa?
Ki shirya shi sai mu tafi tare da shi.
To shikenan.
Sauri.
So zan maka sahibi, kada ka manta na yi maka tanadi.
In dai akwai so akwai yarda, ƙwayar ido kuma hujja ce. Ina fahimtar zancen ki ‘yar uwa, amma a zuciya ba wai fili ba.
In dai akwai so akwai yarda, ƙwayar ido kuma hujja ce. Ina fahimtar zancen ka ɗan uwa, amma a zuciya ba wai fili ba.
Na yarda ke kin wadatu da masu kula, za na ƙaro himma gun hidima.
In kai faɗin haka daɗi ya sani na ji duka jikina ya kakkama tsuma.
Kin min tukwicin so da abin da na so, dole kalami na yi miki mai ragama.
So ba a mai wa'adi ko
Mun zarce wasu Juliet da Romeo har.
Ki haƙuri fa.
Da me kenan?
Na san dai wannan abincin da kike ci bai kai wanda kike dafawa a gida daɗi ba, na san kawai maleji kike.
Kai, Abban Junior kenan. Wane ne in dafa abincin da ya kai wannan daɗi?
Kin ga, kar ki musu da ni, saboda na fi kowa cin abincinki idan kin dafa. Kin ga kenan na fi kowa sanin daɗin abincinki.
Abban Junior kenan. To ai yanzu ɗin ma ka fi kowa ci. Jira kake kafin mu cinye ka ce a ƙara maka.
A'a. Haba dai, to ai gaskiya na faɗa. Duk da dai ke kina zuba min da yawa a gida, su kuma kaɗan suke zuba, shi yasa.
Gashi nan ka fara kawo dalilin da zai sa a ƙara maka abincin ba?
In dai akwai so akwai yarda, ƙwayar ido kuma hujja ce. Ina fahimtar zancen ki ‘yar uwa, amma a zuciya ba wai fili ba.
In dai akwai so akwai yarda, ƙwayar ido kuma hujja ce. Ina fahimtar zancen ka ɗan uwa, amma a zuciya ba wai fili ba.
Na yarda ke kin wadatu da masu kula, za na ƙaro himma gun hidima.
In kai faɗin haka daɗi ya sani na ji duka jikina ya kakkama tsuma.
Kin min tukwicin so da abin da na so, dole kalami na yi miki mai ragama.
So ba a mai wa'adi ko adadi, tunda masoya sun ka sallama. Shakurumin ka kwantar da hankali, alƙawarin ni zan maka lamuni.
So mun zarce wasu Juliet da Romeo har da Laila da Majnun.
Ina so ki zaɓi lokaci, ki zaɓi wata ƙasa da kike so mu je ni da ke da Jiniyo sai mu huta.
Zan so hakan kuwa, amma idan muka tashi tafiya ko mu tafi mu uku don mu je mu huta.
Abin da nake ta kwaɗaita miki kenan ni kaina. To yanzu ina kika zaɓa?
Na zaɓi Singapore.
Singapore kuma? Singapore ɗin da ba ma jin yaren su, ba gwanda ki zaɓi garin da ko kuma ƙasar da suke jin Turanci ba?
To bari mu ga, na zaɓi Saudiya.
Good. Amma me yasa?
Saboda za mu yi umara kuma za mu huta. Kaga mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya Maman Jiniyo kin yi tunani mai kyau. Amfanin auren mace mai ilimi da sanin ya kamata kenan.
Yawwa Abban Jiniyo, dan Allah za ka kai ni in yi shopping.
Wai yanzu? An gama.
Da na riƙe ka dabara ce.
Babana.
Shirin ka hujja ta yi samuwa, da ni da kai ƙauna ba ta ƙaura ba.
In magana ɗaya hujja ce.
To bari in shiga in fito.
Mu kuma fa?
Ku jira ni a nan, ba daɗewa zan yi ba, yanzun nan zan fito.
To ba damuwa, kada yake daɗe.
Insha Allah. ATM.
Okay.
Thank you.
Babana?
Na'am.
Yanzu za ta zo mu tafi ko?
To.
Yi wallahi sun yi. A kai, wannan ba wani ya TikTok ɗin ba ce?
Wallahi ita ce.
Ina ga ta fi kyau a gaske.
To mu je gurin ta mana.
Zo mu je. Assalamu alaikum, baby.
Baby kuma?
Ba ke nake gani a TikTok ba?
Ni?
Na ma kin fi kyau a fili. Wow.
Tabbas wannan ita ce.
Ina jin dai mistake kuka yi, ba ni bace.
Gaskiya ba mistake bane wannan. Wannan ke ce a TikTok ɗin nan kullum muna biyu da
A yaya. Ba ku dama ku yi magana da matata.
Wannan ce matarta? Eh, TikTok ce fa.
TikTok kuma?
Yes.
Wallahi ƙarya suke, sharri suke min, ni ban ma san su ba.
Bari nuna maka, bari nuna maka bidiyon ta a TikTok, bari nuna maka.
Aban Jiniyo, mu tafi, wallahi ƙarya suke yi.
Ba su da hankali da Allah. Ba ku da kai da Allah.
Kaji abin da mutumin nan yake cewa?
Wallahi, na gani.
Bai san matarsa ya TikTok ba ce?
Mu ci gaba da duba duban kayan.
Kai, share shi kawai.
Hujja, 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 hujja.
Hankalina ya tashi sosai da na dage ina cewa ba ni bace. Na yi iyayena domin na hana Nazir Ciroma yadda da waɗannan mutanen. Duk da na san ni ɗin ce zai nuna hotona. Na yi duk mai yiwuwa na haɗa su rigima a wajen. Na yi iyayena domin na faɗa mishi cewar ba ni bace, haka Nazir Ciroma ya yarda muka bar gurin. Daga baya kuma na ci gaba da yin waɗannan abubuwan da ba su dace ba, har ya zo ya kama ni ina chatin da daddare. Har wannan abin ya faru.
Ka bar wa Allah Zai maka komai lokaci ne ya kuma lura wuce nan aikin.
To yayi, mun ji duk abubuwan da suka faru. Yanzu abin da za mu yi, za mu tattara Nazir Ciroma mu kai shi a kotu domin a yanke masa hukunci. Ya girbi abin da ya shuka da hannunsa. Saboda wannan laifin da ya aikata, hukuncin kisa ne a kansa. Eh.
Kuma lura wuce nan aikin alkalai ne. Babu hujja to ba a samun.
Hujja, hujja, hujja.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Dan Allah uwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
Kaga na sake dawo.
Ai Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yadda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2. Shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aurena. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe kamar kayan ki an kawo miki daga wajen dry cleaning, kin jera su, sai ki bi su da wannan kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne. Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun, kamar kin yi Dilka. Wannan kuma na chef ne, zaki ƙara chef in kana so ka ƙara chef ɗinka, sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma ci haba da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki, ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa Hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana, duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah, kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, Ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer.
Ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer.
Ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Jiki, kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi da.
Maryam, yana jikin shiru baki ce komai ba.
A'a, ƙyale ta. Wataƙila tana ɗan nazari ne, tana tunanin abubuwan a zuciyarta.
Ya kamata ki ce wani abu.
Alhaji, yanzu ba za ka iya taimako na ba, sai ka sa sharaɗi a tsakaninmu?
Ƙwarai kuwa.
Amma me yasa za ka gindaya min wa'innan sharuɗoɗin? Ka sa wani abu mana.
Saboda buƙata ce da ni.
Don Allah, ka zo da wata buƙatar, amma ban da wannan.
Ba ni da wata buƙata in ba wannan dai buƙatar ba.
Amma bai kamata ka fake da wannan buƙatar da ka zo min da ita ba.
To ai ita kaɗai ce damata. Kin ga ko dole in yi amfani da ita wajen samun aurenki.
Haba Alhaji Muntari, ya za ka yi haka? Me yasa za ka yi min haka?
Ke ma me yasa za ki yi min haka? Buƙata ce da ke a wajena, ni ma kuma ina da buƙata a wajenki. Rama wa kura aniyarta ai ba laifi ba ne.
Amma bai kamata ka yi min haka ba.
Ni ma sai na ga bai kamata ki ƙi amincewa da ni ba. Laifin me ne miki?
Maryam, kin ga? Ciniki fa ya faɗa hannun ƙwarori. Me abin yi?
Gaskiya dai Samira.
Gaskiya me? Ba mu da lokacin ɓatawa yanzu Maryam. Lokaci ya riga ya ƙure mana.
Barista, kar ki tilasta mata ko ki mata ƙarfa-ƙarfa akan abin da bata shirya yinsa ba. Ai buƙata ce da ita, kuma idan buƙatar ta biya sai ta fi kowa farin ciki. Ba ni ne zan shiga damuwa ba. A Maryam, wannan buƙata taki ni a wajena mai sauƙi ce. Buƙata ta kuma da take a wajenki, ban ce dole ki ɗauka ba. Ki tsaya ki yi nazari, ni ba gaggawa nake ba. Daga nan zuwa yamma zuwa dare in kin yanke hukunci, Za ki iya kira na. A shirye nake in tabbatar da farin cikinki. Amma fa domin nawa farin cikin ya tabbata. Barista.
Na'am.
Allah ya datar da mu.
Hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Maryam, kina jin abin da mutumin nan ya faɗi kafin ya tafi. Amma kika bar shi tafi baki ce komai ba?
Wallahi ni ban san ma me zan yi. Kaina ne kawai ya kulle ga baki ɗaya.
To Maryam, ya zama lallai ki samu abin da zaki ce masa kafin faɗuwar rana.
Daman fa na riga na gaya miki tun kafin ya zo za a yi haka.
Maryam, da alamun mutumin nan ba abin da za a mai ya canza ra'ayinsa. Ba abin da za a gaya mai ya canza duk wani tunani da yanzu ya riga ya ƙudura.
Na sani.
To amma ke Maryam, me yasa ba kya son sa?
Alhaji Muntari ba mijin aure ba ne.
Ba mijin aure ba ne kuma?
Eh.
Me hujjanki?
Hujjoji masu tarin yawa kuwa.
Maryam, faɗi ina jinki.
Duk wacce ta san Alhaji Muntari ba za ta taɓa aurensa ba, ko da kuwa mutumiyar banza ce.
Maryam, da ni ke magana. Ki fito min a mutum, menene dalili?
Alhaji Muntari mashayin giya ne, kuma dukan mace baya masa wahala duk ƙanƙantar laifin da ta yi masa. Sai ya miki dukan kawo wuƙa. Ba ma ni ba, ko wacce ba na ƙauna ba zan bari ta auri Alhaji Muntari ba.
This is serious.
Za ki so na auri Alhaji Muntari a haka?
Maryam, idan kina so mu yi nasara a kotu, to sai kin aure shi. In ba haka ba kuma? To.
Abdul.
Yes, sir.
Mai da shi sel.
Okay, sir. Tashi mu tafi. Tashi mana.
Ranka ya daɗe, a dakata. Ba Nazir Ciroma ba ne ya caka min wuƙa. Ba shi ne ya yi yunƙurin kashe ni ba. Ranka ya daɗe, cewa da ya yi shi ya kashe ni a wannan daren ba gaskiya ba ne ba.
Ta yaya aka yi hakan ta faru?
Muna cikin dambarwar nan sai asmata ta tashi.
Wallahi da zaki mutu yanzu makomarki a bayyane take.
Nazir, ka ban wayata na ce maka.
Ba zan baki ba na ce.
Ka bani wayata ko in kashe ka.
Ki kashe ni.
Wallahi wannan shine gaskiyar abin da ya faru, ranka ya daɗe.
Bayan ya je ya jefar da ke, ya aka kika samu kanki har kika dawo?
Ranka ya daɗe, wasu 'yan mata ne za su je kogi ɗiban ruwa. Da safe suka ganni a yashi a gurin. Suka je gona, suka gaya wa wani yayansu ana ce mishi Saminu. Shi ne ya zo ya ɗauke ni ya kai ni gidansu. Da taimakon shi da na iyayensa na dawo hayyacina. Bayan na samu kaina suka tambaye ni me ya faru da ni. Na ba su labarin cewa sato ni aka yi, aka zo aka jefar da ni a nan gurin. Na ce musu zan koma gida. Sai da suka tabbatar babu wani matsala sannan suka amince. Suka bani kuɗin mota. Na kamo hanya na taho. Ina shigowa Kano, ba wanda na fara nema sai Umar. Wani shago na je, na karɓi aron waya, na kira shi. Ba jimawa ya zo inda na gaya mishi muka haɗu. Daga nan kuma Sai komai ya dawo hannunku.
Kai, me yasa kace kai kashe ta? Kuma ka san ba kai ba ne.
Yallaɓai, matsin da nake sha da takura daga wajen ku shi yasa na ce haka. Na gode Allah. Amma yallaɓai, dan Allah ya kuka samu sirri na haka, kuka san komai nawa, hako gigita min ƙwaƙwalwa haka?
Da farko mun haɗa kai da Umar wurin samun duk wasu bayananka da duk wani motsi da kake yi tun da kanka har iyalanka. Sannan mun gayyaci mai gadin gidanka, shi kuma ya zo ya ba mu bayanai akan duk al'amuran da suke faruwa a cikin gidanka. Haka zalika mun samu bayanai gamsassu daga wurin matarka da Umar da kuma shi ƙaninka.
Hujja, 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 hujja. Ina hujjar ka ne da kai tana sane, sannan hankali ido yana gani.
A wurinsu duk muka samu bayanai, kuma sannan idan baka manta ba, wata rana ka taɓa ganin matarka a cikin wani gida, kai mata magana ta ce maka ba ita bace ba, ita bautar ƙasa ta zo yi. A lokacin har wasu samari suka maka dukan tsiya a ƙofar gidan. Wannan gidan ba gidansu ba ne, matar gidan ma ba mahaifiyarta bace ba, duk shirinmu ne kawai. Kai, bari in taƙaice ma takaicewa, duk wanda kaga suna alaƙa da ita babu abin da ya haɗa su. Mu ne muka haɗa alaƙar domin mu tabbatar da wane ne kai kuma mu samu duk bayanan da muke buƙata da gare ka. Sannan tabbatar da a Sajan Salma a matsayin matarka aikinmu ne. Zuwa makarantar Jiniyo ya ce Sajan Salma babarsa ce, mu muka shirya. Kidnapping da yake kiran ka a waya, police ɗinmu ne, gashi na tsaye. Sannan matar da ta kai wasiƙa gidanka a baka, ita ma police ɗinmu ce, Ƙofar Lami kenan. Kaji, wannan shine abin da ya faru.
Ka gode wa Allah da ya kasance ba kai ka kashe ta ba. Domin inda a ce ka kashe ta, da ba wannan zancen ake ba.
Dan Allah Abban Jiniyo, ka yi haƙuri, ka yafe mu. Daga yau ma ni na haƙura da babbar waya. Ba zan sake riƙe ta ba, zan koma amfani da ƙarama. Ina kira ga matan aure, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye haƙoƙin mazajenku. Allah yana ganin kowa kuma yana madakata.
Kun ga ya isa haka. A ringa haƙuri a rayuwa, kuma duk abin da za a yi, a yi gaskiya, a tabbatar da an sa natsuwa kuma duk a cikin abubuwan da za a yi. Allah shi kiyaye gaba. Ku tashi ku tafi.
Akwai so, akwai yarda, ƙwayar ido kuma hujja ce.
Hujja, hujja, hujja. Hujja, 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 hujja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai mari tina na ora ba. Ejo fo. Kai na ba ba ne ko moto mburi kemgbe. Ito iru nia.
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Zoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Gari Zoli Cafe, manya ku sha. Gari Zoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Zoli Cafe.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren, tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hanci na, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka, bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yalla bai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Barna Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya.
Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata kai yanzu in tafi da kai station in je rufe ka.
A Allah bai, me ya zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni.
Bismillah.
Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku, in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil, sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wai waye ne? Kai, Allah ya sauke. Wane ne? Na zuwa.
Barka dai.
Barka za.
Kin ga na manta aibin kuma. Yawa.
Amma fa gidan
Bismillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah ku. Ina nan ni har na fara gajiya da jira.
Ayya.
Ita tana ta kicin ana ta abun da. Amarsu?
Ai ga ai.
Masha Allah. Kai.
Habibi.
Na'am.
Ka ga abin da na gani kuwa?
Ni ma kan in ce kin ga abin da na gani kuwa?
Yaya? Gida yayi kyau ko?
Gaskiya gida yayi kyau.
Masha Allah. Wannan shine aikin Gilos Deco.
Gilos Deco dai?
Kwarai da gaske. Gilux Deco.
Gilos Deco su ne lamba ɗaya wajen kankaro hasken gini, wajen fenti ko POP. Za su yi maka gini gida na ƙawa da ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Gilos Decoration Global Service Nigeria Limited.
Sun ƙware wajen iya finishing na gida.
Kaman pillars, waterfalls,
All design da kuma POP design kowane iri.
Tabbas idan kana so a yi maka finishing na gidanka
ya zama na daban da na kowa.
Sai kamfaninmu na Gilux ka ga an maka fenti na gidanka kala-kala.
Ta yadda kowa ya kalla sai ya yaba.
To ka nemi Deluxe Deco domin kecare ni.
Gilos Decoration mu ne lamba ɗaya.
Gaskiya ne, inda maganar finishing na gida hake. Gilos Decoration Global Service Limited su ne ƙarshe. A kammala ma gidanka a yi maka finishing na gani na faɗa kamar a ƙasar Turai. Babban ofishinmu na nan a garin Abuja, a Bore Suleiman Mechanic Village Abuja, ko kuma garin Kaduna, Kano, Lagos, Gombe, Maiduguri, Enugu, Cross River, Minna da Taraba. Ku kira wa'annan nambobi da ke kan akwatunan kallon ku domin kasuwanci. Gilos Decoration, masu ƙure adon gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hujja, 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 hujja. Hujja, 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 hujja.
Kina zaune ke kaɗai shiru.
Wallahi, ba su dawo daga makaranta ba yara.
Anti, ni kuwa na ce kin samu barista Samira kin gaya mata? Kin gaya mata abin da yake faruwa tsakanin Laila da mijinta?
Ban gaya mata ba, Siyama.
Me yasa baki gaya mata ba, anti?
Ina tsoron abin da zai je ya zo ne in na gaya mata.
Kuma me zai je ya zo? Ni a gani na, anti, ai bai kamata ki ɓoye mata ba. Idan ta zo ta ji a wani wurin fa, kin ga ba za ta ƙara yadda da abin da za ki gaya mata ba. Ko me za ki gaya mata ba za ta yadda ba.
Siyama kenan. Ba za ki gane ba ne.
Anti, to idan ba za ki gaya mata ba, ni ki bani dama. Ni sai in iya gaya mata, sai na same ta na sanar da ita ai ko?
Na san Samira sarai ba ta da daɗi. Idan na gaya mata wannan maganar, ba mu san abin da zai je ya zo mana ba. Amma dai, ki ɗan bani lokaci kaɗan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Damuwa ta bayyana a fuskarki har kin kasa ɓoye ta.
Ba komai.
Kin san dai baki dace da ƙarya ba ko?
Barista, zauna mu yi magana.
Ina jinki.
A ganina a zamantakewar aurenmu, abin da yake daidai shine ba daidai ba. Abin da yake kuma ba daidai ba shine daidai, kuma ka fi kowa sanin haka.
Ina sauraron ki.
Mu da hannunmu mun rufe ƙofar farin ciki, mun buɗe na baƙin ciki. Faɗa, cece kuce, ɓacin rai, wanda kafin mu yi aure ba haka yake ba. Me yasa sai yanzu?
To an kika duba wannan, ke ce da kanki ya kamata a ce kin ba wa kanki ansa.
Barista, ta yaya za in ba kaina amsar tambayan da ban sani ba?
To ai wannan wani abu ne wanda yake a bayyane.
Kamar ya? Ban fahimta ba.
Kafin mu aure babu abin da zan nema a wajenki baki min ba, na saki abu. Kina yi ba ki min gardama. Yanzu kuma Na sa ki a bikin iki. To in kika duba ni da ke, wani ne ya kamata a ce ya ba wani amsa?
To ai kafin mu yi aure, baka taɓa sani irin wannan abin da kake so ka sani na yi ba. Me yasa sai yanzu?
To ai yanayi ne ya canza idan kika duba.
Yanayi baya canza halaye. Sai dai halin mutum ya canza.
Samira kenan.
Gaba ɗaya bana jin daɗin canjin da aka samu a zamantakewar aurenmu.
To ai komai ma za ki gani.
Yanzu ya dace mu sauranta da farin cikinmu da muka gina shekara da shekaru? Yanzu ya dace mu tarwatsa zamanmu da muka tsara mai cike da so da ƙauna? Bai kamata mu da kanmu ƙuntata mu rayuwarmu ba. Wannan hanyar da muka biyo ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba.
Ke ce ba za ta haifar wa ɗa mai ido ba. Ni wannan hanyar da na ɗauka, ko in yi nasara a kotu ko kar in yi nasara a kotu, ni na san za ta ɓulle mu.
Na lura ko mara gaskiya in ya zo da hujja.
Kibiyar ajali, kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Yes, why?
Bafansi ne. Yala, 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 me bata maka riga ka?
Akwai matsala.
Wace matsala kuma?
Babba.
Kibiyar ajali, kibiyar
Me ya kawo ta ɗakin ka?
Ban sani ba.
Waye kashe ta?
Wallahi shi ma ban sani ba, Badura.
A mun samu kiran gaggawa ne a nan hotel din cewa an yi kisan kai.
Kisa kuma a nan hotel din?
Of course.
Kana taku ɗaya na biyu a lahira za ka baƙunta.
Fadil mutumin kirki ne. Kai ma ka san haka. A cikin abubuwan da Fadil zai iya yi, banda kisan kai.
Shikenan Badura, zan tafi. Sai gani na biyu. Amma kake tunanin kin yi nasara a kaina, saboda ba a gane jarumi har sai yaƙi ya ƙare.
Na yarda da tarbiyyar Fadil 100%. Amma ban san me zan ci akan wannan kes ɗin ba. I'm confused.
Ina Fadil?
Wallahi ban san inda yake ba.
In charge.
Da Allah kanka tafar min da abba na.
To me kuke nema da ni da kuka kawo ni nan kuka ɗaure ni?
Lokaci yayi da ya kamata ka san komai, Fadil.
Nan tsibirin a kewaye kake da yarana. Mutuwa za ka wa kanka kana da ƙuruciyarka.
Kibiyar ajali, kibiyar ajali.
Na tsinci kaina a duniyar da ba tawa ba, amma na fi son zamana a cikin ruwa fiye da waje.
Bil adam, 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 bil adam. Na sha wahalar rayuwa ta kan tudu da ruwa.
Ni da kuke gani na kwanta da bokaye sun fi 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma na yi matuƙar mamaki matuƙa, saboda babu irin maganin da ban bata ba, tesis ba abubuwan da ban yi ba, amma wallahi tallahi abubuwa sun ci tara.
Wake wace irin yarinya ce da ba ta son yin ibada akan lokaci? Yanzu haka baki sallah asuba ba.
Abba, yanzu nake so in je in yi.
Kin san ƙarfe nawa ne yanzu take cewa yanzu zaki so ki je ki yi?
To amma bata san ina ne garinsu ba, bata san iyayenta ba, ba za ta iya gane kowa ko komai ba.
A gaskiya bata san kowa ba don ba ta gane kowa.
Da ka san wace ce kake tare da ita a gidanku, da tuni kun rabu da ita. Kana tare da wata halitta ce guda biyu, ɗaya bil adama, ɗaya kuma jini.
Ni kake cewa zaka ci mutunci na har kana iya nuna min yatsa akan wannan yar iskan da bata da asali?
Ashe Faruk, da hankalinka da tunaninka za ka jawo mana masifa ka kawo mana cikin gida? Ka ɗauko mai ya kawo mana gida.
Kifin ba. Akwai amana tsakanina.
Bil'adam, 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 bil'adam,
Bil'adam. Bil'adam. Bil'adam.
Bil'adam, bil'adam, bil'adam.
Malam, kakka raina min hankali. Ina so ka sani ina da masoyan da suke so na, suna kuka da hawayensu. In so su na ƙin yi soyayya da su.
Faruk, lafiyarka kuwa? Me kake yi a nan wajen? Ka zo ka keɓe da yarinya a cikin lungu, ko kai ma baka da hankalin ne?
Faruk, ka daɗe baka ɗauki mataki a kaina ba. Na faɗa in dai akan wannan tsinanniyar yarinyar ce. Na faɗa, Faruk.
Wace ce ke din? Hajiya, ki ja ma anti Atika kunne. Ta cire idon ta kan fata, idan ba haka ba wallahi zan mata rashin mutuncin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba.
Haba anti, me yasa kike irin
Fanta, Fanta, Fanta.
A cikin wannan duniyar wani ke rayuwata.
Bil'adam, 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 bil'adam.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.